إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 13 ga watan 12, 2024, daidai da 12 ga watan 6, 1446. Muna cikin littafin Muwatta Imam Malik. Ba a kan babi muka tashi ba, za mu tashi ne akan hadisi na 1679. وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن أبي صالح عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بينما رجل يمشي بطريق إذ اشتد عليه العطش فوجد بئرا فنزل فيها فشرب وخرج، فإذا كلب يلهث يأكل الثرى من العطش، فقال الرجل: لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي بلغ مني. فنزل البئر فملأ كفه ثم أمسكه بفيه حتى رقي، فسقى الكلب، فشكر الله له فغفر له. بينما رجل Annabi sallallahu bai ambaci sunan mutum ba, ya ce wata rana wani mutum yana tsaka da tafiya, yamshi biɗariƙin, yana cikin tafiya, yana cikin tafiya, idishtadda alaihi al'adashu, sai ihirwa ta dame shi. Fawajada bi'ran, sai ya samu wata rijiya, fa nazala fiha, sai ya sauka a cikin rijiyar. Ine fawajada bi'ran, ya samu rijiya, fa nazala fiha, sai ya shiga cikinta, bai samu guga ba kenan. Fashariba, sai ya sha ruwa, ya shiga cikin rijiyar ya sha ruwa. Wa kharaja, sai ya fito. Yana fitowa, fa'iza kalbun yalhathu, sai ga wani kare yana lallagi, irin lallagin nan da kare yake yi.
Ya akulu thara min al'adashi, yana tandar lema, yana tandar lemar bakin rijiyar, tanda yake saboda ruwa, yana lasar ɗanyar ƙasa kenan ko? Faƙalar rajulu, mutumin nan yana fitowa ya zo ya tarar da kare yana tandar ƙasa, sai ko ya ce, ya kada baki ya ce, laƙad balaga hadhal kalba min al'adash misal alladhi balaga minni. Yace karen nan ishirwa ta dame shi kamar yadda ta dame ni. Ni ina da azancin da zan shiga rijiya na shawo na fito, shi kuma da azancin da zai shiga rijiya ya shawo ya fito. Ya gwammata ya zo ya dinga lasar ƙasa mai lema. Fanazala albi'ra, sai ya shiga cikin rijiyar. Famala kuffahu, sai ya cika takalminsa da ruwa sau ciki, sai kwaɓe takalminsa ya cika shi da ruwa. Thumma amsakahu bifihi, sai i riƙe takalmin da bakinsa, sai i riƙe takalmin da bakinsa, ya gatsa takalmin gidan ko ya riƙe hikken bayan ya ciko shi da ruwa, tunda ya riƙe shi a hannu ba zai iya fitowa ba. To amma ya riƙe shi a bakinsa, kaga zai kama ya kama ya taka ya fito ko. Amsakahu bifihi hatta raqiya, har sai da ya ɗago ya fito, ya taka ya hawo sama ya fito daga rijiyar. Ga takalmi a bakinsa da ruwa a ciki, ya taka ya kama ya kama ya kama yadda ya fito. Fasaƙal kalba, sai ishayar da wannan kare. Fa shakara Allahu lahu fa gafara lahu, sai Allah ya gode masa kuma i gafarta masa. Sai Allah ya gode mar kuma ya gafarta masa. Faƙalu, sai suka ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, wa inna lana fil baha'im la'ajara, wai muna da lada in mun ciyar da dabobi, musamman dabobin ma da aka haramta cin namansu. In ka ciyar da kare kana da lada? Faƙala fi kulli zi kabidi raɗabatin ajar, ce duk abin da ka ciyar da shi yana da ɗanyar hanta, yana da rai, ka ciyar da shi ka shayar da shi, to akwai lada. Kaga kare ma an ka ciyar da shi da lada, bare ɗan adam da ya fi kare. Amma mu kaga a ƙasar Hausa da gani ake in ka ba kare ma ya cika, bai halatta ka ciyar da kare ba ko sai dai ka kore shi. Saboda ba abinci ba, mai hiya ba ya jefar da shi, sai tsorata mutane suke, in kana cin abinci zai tsugo na ya dinga kaɗa majina, to ba yadda zai yi. To kaga wannan matar, ai wannan mutumin da ya ji ishirwa ta ihe, sai ya je ya shiga rijiya ya ebo ya sha ya ƙoshi. Da ya fito sai ga kare, ya ce kai yanzu haka wannan shi ba ruwa yake ji kamar yadda nake ji.
Sai ya koma rijiyar, ya ebo ruwa, ya karkata ya ba karen. To amma yanzu in ka kalla, tun daga kamsila ne zuwa ciyaman zuwa gwamna zuwa duk mai riƙe da mukami, da yana cikin talakawa ana hanyin wani, he aka higar da ya ce ƙohi ya fito. To kuma he ga cewa a maimakon ya ba wa talakawa su ci su koyi, he tare wanda za su ci ma, ko ba ga ba ne ba? Wanda za su ci ma he tattare ita gangane, ya ce ba zai ba su. Bayan da shi ma ya ji irin wannan wahala, amma yanzu dan Allah ya taimake shi kuma he ya manta da mutanen baya. Ina ma suna cewa kai, yanzu fa har yanzu talaka suna hen wuyan nan da muka yi tare da su, ni kuma Allah ya sa na kubuce, ko aka bani ciyaman, ko na kubuce aka bani gwamna, ko na kubuce na zama dan majalisa. Ba zai wannan tunanin ba. Ya ga tun da haka ne ya kamata ce talaka suna cikin kakana kai ba mu ciyar da su, ba zai ba. Sai a kawo ma a ce ka ba talaka su ci su koyi, kai kuma ka canza masa buhu ma ka sayar, ko? Inda ya karan jiya wasu a tare suke gaya ma wannan taki, he ka je he kai kwana 4 kana zuwa baka samu ba, amma in sayarwa za ka yi a nan take mai sai ka sayar ka dawo. وحدثني عن مالك عن وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله أنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثا قبل الساحل. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki wasu mutane wajejen bakin kogi. In aka ce sahil, ana nufin bakin gabar kogi. Ko sahil domin su lura masa da kafirai ko suna wani hiri. Fa'ammara alaihim Aba Ubaida ibn al-Jarrah, sai ya naɗa musu kwamandan yaƙin shine Aba Ubaida ibn al-Jarrah. Wa hum 300, su 300 ne, mutum 300 ne. Qala wa ana fihim. Shi wanda ya rawaito hadisin nan, Jabir ibn Abdullah, ya ce ina cikin su. Qala fa kharajna hatta idza kunna bi ba'd at-tariq. Muna tafiya, muna tafiya, sai da muka je kan wata hanya. Fanazzadu, sai guzurin namu sai ya ƙare. Fa amara Abu Ubaida bi azwadi zalikal jaysh. Sai Abu Ubaida ya ce guzurin da aka fito da shi, duk mutumin da ya fito da guzuri da yake da saura to ya fito da shi. Fa jumi'a zalika kulluhu. Aka fito baki ɗaya, kowa ya ebo ya dire, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Duk gaba ɗaya da aka tattara, fakana mizwadai tamrin, ya kasance kamar a ce dubinan bai fi buhu biyu ba. Gaba ɗaya aka tattara bai fi buhu biyu ba. Mutum 300. Yanzu mutum 300 ka ajiye musu dabino buhu biyu, za su ƙohi? Eh? A za su ƙohi mana, ko?
Ko ai ba zai ci sanaya ɗaya ba. To sanaya ɗaya kwano 40 a raba shi huɗu sau 40 nawa kenan? 160.
160 ga 160, kaga 300 da wani ashirin.
Amma a lokaci guda ko? To su kuma kwana da kwanaki za a yi abu biyu mutum 300.
A wani ɗin kuma.
Qala fa kana yuqawwituna kullu yawmin qalilan qalilan hatta fana. Yace kaɗan kaɗan ake ba mu kullum, ya ɗan ebo a ba mu kullum, a ɗan ebo ɗan a tafin hannu a dandanka mana har ya ƙare ya zama saura. Walam tusibna illa tamratan tamratun tamratun tamratun. Yace ba wani kowa baya samu sai dabino ɗaiɗai, sai da ta kai da ana ba da ɗaiɗai kullum a baka dabino ɗaya. Faƙultu, sai na ce masa, ma tuguni tamratun, me dabino za ta isar ma? Ai da ka ci dabino ɗaya ƙwara ka yar, ka ji yunwar da ɗiya ne. Qala, ya ce, laqad wajadna tam wa ma tuguni tamrata. Qala laqad wajadna faqdaha haisu faniyat. Yace inda dabinan ya ƙare sai muka samu wani abin da ya maye mana gurbinsa bayan dabinan ya ƙare. Ko kuma yana nufin faƙad laƙad wajadna, haƙiƙa mun damu, faƙadaha haisu faniyat, lokacin da muka rasa ta, lokacin da ta ƙare mun damu. Ita kanta dabinan ma ɗayan lokacin da ta ƙare he da muka damu, mun rasa ta ma ita kanta dabinan. Na ka ɗayar ma arziki ce kenan ko? Lokacin da muka rasa ɗayar ma da muka ja da muka ji ba daɗi. Ga dai ba abin da take mana. Qala summa intahaina ila al-bahr, sai muka zo bakin kogi, fa idha hutun mislu dharbi. Yace sai muka zo muka tarar da kifin wani ƙaton kifi ne, kai ka ce saboda girman kifin. Mu yanzu wanda kifi ne yake girma a cikin kifayen da suke nan? Musko.
Musko ya fi girma. Ko kaiwa.
Me?
A wasu ta kowace zama
Kai gaiwa ka sani kawai.
Musko da kwanan ne kai aka dace aka kama ƙato a yayin gata.
Musko ko ɓarya, wace ce ɓarya ne?
Kuma duk dai kifin ne, kowane kuma ƙato ne.
Ta dama munan ba za ka iya sami irin wannan kifin na babban kogi ba ko? Ƙirshi manyan kifi wanda suke haɗiyar mutane.
Wani shark kenan.
Shi ne ƙirshi ɗin ana yi.
A sai manyan gurare.
Wanda in jirgin ruwan ku ba ƙato ba ne, in ya zo ya yi huci a wajen gurin zai kifar da shi.
A gurin da yake ruwan kaga lokacin rani karewa ma yake, to kaga kifin ba zai sake.
Ba zai sake ba. Sai a teku. To shi wannan kifin misalin zarabi, kai ka ce wani dutse ne haka, tudun dutse ne, sun ɗauka ma irin tsibirin nan ne saboda girmansa.
Tunda a wata riwayar ma sai da ya ce sai ga muka tarar a bakin kogi mithlul kathibil dakhmi, kaman taron shishiba ce. An san shishiba ko?
Ɗan tudu kaɗan.
Eh, kamar wata shishiba ce ta rairayi, a kifi ne. Fa akala minhu zalika aljaysh 18 laila. Wannan rundunar mutum 300 yadda suka yi kwana 28 suna cin wannan.
A buƙatar.
Mutum 300 in ka yanka musu saniya za ta yi su ƙaton bijimi.
Ba ta yesu.
Ai mana ko guda biyar ne ɗan mai.
A su a Larabawa mutum 100 suna cin raƙumi ɗaya.
Eh, to haka ne.
Mutum 100. Yana isa su.
Suna isa su. In dai ka ji an ce wannan rundunar sun taho amma raƙumi 10 suke yankawa, to mutum 1000 ne.
Na'am.
Duk raƙumi ɗaya mutum 100. To amma yanzu muna in ka samu saniya ƙoshashiya bijimi ka yanka mutum 100, za su ƙohi?
Mutum?
Yadda muke ihirwar naman nan.
Ai malam, ko raƙon ne ba su.
Eh?
Ta ko raƙon ne ba su.
Ko raƙumin ne ma ba za ƙohi ba.
Ai mu mutanen mu ne abu kaɗan ba ya sa.
Ba ya isar da mu.
Kuma da haɗama ma.
Yanzu kana zaune nan aka zo aka ce ma, aka ce mutahi a higar da mu wani gida, muka je muka tarar da soyayyen kaji ne da dafaffu da soyayyu da tsire ga hinan. Ta cikinka za ka koko leda za ka nemo?
A ce iya cinka.
Ta cikinka za ka ko leda za ka nemo?
Ci ba da wani na ci kenan.
Masha Allah.
Eh. Na?
Akwai da muka je amma bari a riga ya riƙe ta sa da maikon da komai ya gida ba.
Haba.
Bayan ya ce da Allah ba zai iya barin naman nan ba kuma yi ba leda. Ya riƙa sa kamar kuɗi a nan waje ya ce a wanke. Ya riƙa cusa naman a ciki sosai na gaba ya zo mota, ba zan faɗi sunan shi ba wanda yake ɗaukar nama yake ce ita ma ba da kayan sai to a wanke ba matsala ba. Wallahi.
Na gaya wa mutanen mu ai.
Ka je wani nama a aljihu tsirara ba leda.
Eh wallahi ya rasa leda.
Ya ce a wanke. Da ya bar banza ta fice shi. Eh?
Haka ne.
Gaskiya ne.
Ai malam, akwai irin wannan wani dattijo ne ke ce mun shi yanzu in ya kuskure ya je maka to sallah ma zai yi.
Sallah me?
Ca in ya kuskure ya je maka to bai ne sallah ba.
Eh.
Sai na ce ah to me yana ka fara ce ai malam ai ne yanzu yana gidan haushi nama. In na dinga Yawa eh.
To ya dinga ci kenan yana bacci? Kuma ya gobe na aiki. Ai zai gaji da shi. Sai ya iya hima ya daina ci. Thumma amara Abu Ubaida, sannan ka ji fa wannan dabbar fa mutum 300 ne suka yi kwana 28 suna ci. Wannan wace irin dabba ce?
Malam, ai a kifi ma akwai ai haka suke. Wani kifi mutum ya gani ba sai ya
Mutum 300 ya ce kullum ihe an yanko tsoka ta kai girman saniya.
Yawa.
A yanka ta, kuma cin nasa ba irin namu ba ne. Cin nasu ba irin namu ba ne. Sun suka ci tsoka uku biyar sai su haruwa.
Shi kenan.
Kai kwa ka batse.
Wata ran fa an taɓa cewa za a yi walima a babban masallaci. Aka nemo ledodi aka yi himfiɗa aka kawo abinciccikan aka zauna. Aka sa wani malami yake nasiha, amma zama ma kasa yi aka kowa ga kawai ya ɗiba. Aka dinga kikimewa abinci, aka dinga kikimewa abinci, abun mamaki, abun ma kwata-kwata bai yi ba. Wallahi ta yi.
Kara to malami da ma yau za ka ajiye mutum abinci a gaba ka ce za ka yi mar karatu.
Ai in ka fito da shi an tashi. Ba wanda zai dinga ganin abinci a gabansa kuma yana sauraron wani malami, malami mai zai mara. ثم أمر أبو عبيدة بضلعين من أضلائه فنصبا. Sai ya ce a kawo ƙahin ƙirji ɗaya, ai guda biyu, ƙahin ƙirjin dabbar aka kafe su. Kaga ai ƙahin ƙirji ai a haka yake ko? Doro ne da shi.
Eh.
Yanzu ƙahin ƙirjin saniya in ka ajiye ai bai fiye haka ba ko? Bai fi ka zura hannunka ta ƙarƙashinsa ba. Ko ba haka ba ne ba?
Ya kan na
A ce in yana da ɗan doro haka ko? Ko na akuya ne ma ko na rago ne ai wani ba za ka zura hannunka ta nan ba. In aka jingina ya haka ko? Kamar a ce an ajiye haka, to kaga zai ɗan yi doro. To shi ƙahin ƙirjinta guda biyu aka kinkimo su, aka zo aka kafe su a wuri-wuri. Thumma amara bi rahilatin faruhilat. Yasa aka samu raƙuma aka yi mata siddi. Sannan aka kora ta ta ƙarƙashin wannan ƙahin ƙirjin ta wuce ta ƙarƙashinsa. Ƙahin ƙirji ɗaya a kafe. Kaga yanzu ne na saniya aka kafe shi, hannunka zai wuce ta ciki?
Ba da.
Eh?
Eh, hannu zai wuce hannu ba.
Hannu zai wuce ta ciki mana haka.
Eh, eh, zai wuce, zai wuce.
Eh?
Zai wuce.
Na akuya fa?
A na akwai ba zai wuce ba. Ina.
Sai dai ya su.
Ai ƙarami ne.
Ya tsuma ba su wuce.
Wai ana nufin a ɗauko a ajiye shi a ƙasa?
Eh.
Ba
Tunda ka san ƙahin ƙirji ya karkace yake, ba mai ƙaƙƙe ba ne.
Eh, haka ne. Suna tsaye a doronsa. Kaga zai wuce.
Na saniya, na raƙumi ba. Na raƙumi ma za ka iya dunƙule hannunka hige ta ciki in an kafe shi a ƙar.
Eh.
To ita kuma da aka kafe ta raƙumi ne ya wuce ta ƙarƙashi.
Ta ƙarƙashi saboda girma.
Eh. Eh.
Shi ne babban kamu.
Ka ji ba. Thumma marrat tahtaha wa lam tusibha tusibhuma. Tace ya ce raƙumin ya ƙetara ta ƙarƙashi amma bata taɓo saman haƙarƙarin ba. Kaga ai katuwa ce ku? Qala Maliku az-zarbi az-zaribu al-jubayl, ƙaramin dutse kenan. Dutse ne ɗan ƙanƙani ko ɗan ƙarami, ƙato ba gingime mai ba. Kaga suna cin dabino ɗaiɗaiɗaiɗai, Allah ya taimake su, sun samu nama sun yi kwana 28 suna ci.
Inna ma
Ya ce he da aka samu mutane suka zo suka zauna a kwarmin idansa,
Akwai mai idansa.
suka zauna. Kaga ai kwarin idansa ma ya kusa irin wannan tayar da ake ta sikire faɗin nan ta da.
Wani ita.
Wannan wata ake zama a kanta ɗin, kaga wajen mutum 10 sun zama a kanta.
Kaya mai doro.
Eh. Tana nan kuwa?
Tana nan mana.
Har yanzu yana nan.
Eh. Mu ma tana da iya tana nan.
Kuma kullum sai ya zauna a kai.
To ka ji ba? Kaga ai sun yi babban kamu ku? To yanzu a manya-manyan ruwa za ka iya samun irin wannan kifin.
Eh, a cikin ruwa ba. Akwai.
Ko tekuna.
A yake.
To wannan hadisin yana nuna cewa abin da ya mutu a cikin ruwa, ruwa ya koro shi waje, za a ci?
Za a ci.
Ka san su irin wannan kifin idan ruwa ya iyo irin ambaliyar nan ya taho da su, idan ruwan ya koma ya bar su a kan ƙar, to mutuwa za su, saboda ba su iya murginawa.
Shiga cikin ruwan ba.
Da ni akwai wani kifin da na gani a intanet, A YouTube. Kifin ruwa ne ya iyo hu bakin tekun nan, yana zuwa kawai ya bari a bakin gaba, sai ruwan ya koma. Motoci ne irin wannan jarrafa ɗin, wannan mai ƙugiyar nan. Su ne aka ɗaura waccan, aka ɗaura mata tsakiyar kifin, wannan aka ɗaura mata jelar, suka ɗauke suka tura shi cikin ruwa. Amma mutane ba su iya tura shi
Saboda girmansa.
Saboda girmansa.
Su ba za su bar shi a yi amfani da shi ba, su mai da shi ciki kenan.
Eh, su ne sun mai da shi ciki. Amma irin manya-manyan motocin nan ne aka samu, irin masu ɗaukar abin nan, masu ɗaukar wanda ake ɗaura musu abu su lila su masu dako ɗin nan.
Ɗaukar mota.
Guda biyu ma.
Guda biyu.
Ba ɗaya ba,
Eh, aka ɗaura mata can, wani aka ɗaura mata can, suka ɗaga shi suka mai da shi ciki.
Sa ne wani.
To halittar da take cikin kogi, ai Allah kaɗai ya san kalarta, iyakacinta. Kai ba aka san, amma ni duk abin da nake gani a ruwa, ba abin da nake da shakku a kansa sai wannan kifi mai rabi rabi mutum rabi kifi.
Malam, wani kifin
Ni wannan ni fa tambaya nake, kuma ka tambaye na ce shakku nake yi.
Ok, gaskiya.
Ko kai ai kaga agare kai kuma duk ka san sunayen kifaye, dama kai nake tambaya.
Mami. Malam, gaskiya wannan to Allah alam.
Za ka ga rabi mutum rabi kifi.
Gaskiya. Mami.
Ni gani nake yi kaman eh.
Mari kenan.
Eh, shi.
To ai a tatsuniya take ko
Kamar iska ne suke cewa gaskiya.
Akwai shi kenan.
Akwai shi.
Eh,
Akwai shi.
Ana ganin sa?
Ana ganin sa amma
Amma ba a ƙaramin ruwa ba.
Ba a ƙaramin ruwa ba, amma kuma ni abin da nake ɗauka kawai ko wani abu ne kawai na a nuna mutane abin da ba haka ba.
Akwai ita marin, akwai ta. Amma kuma mutane suna sa jelar haka za ka gani.
Yauwa.
Akwai mutane da suke sa jelar, za ka ganta kamar rabin mutum, za ka ga kuma kafar sun sa roba ake sawa mai hoton kifin.
Ta roba
Amma ita marin an ce ma guda ɗaya ce kwata-kwata a duniya.
A duniya?
Yauwa, to kaga.
Akwai ta. Amma wannan mutanen da kake gani wannan ne roba suke sa.
Kawai roba suke sawa, yawwa. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عمرو بن سعد ابن معاذ عن جدته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا نساء المؤمنات، نساء mata muminai, لا تحقرن إحداكن لجارتها ولو كراع شاة muhraqan. Ko babu shadda akan ra'un ko muhraqan ne. Ce kada mace ta rena abin da za ta bai wa maƙociyarta. Duk abin da kika rarrabo, kar ki rena abin da za ki bata, ba ta komun kankantarsa. Shi ne yanzu wani kasan mata suna ai kai namiji ma sai ka ce kazanta ne irin a babban gidan nan, ko da yake yanzu dabba ba a cika yin haka. A kasa abu a faifai a dinga yawo ƙofa ƙofa ana bayarwa. A je wannan ƙofar a ce a miƙa miki ki ɗauka, wannan ma ta ɗauka, wannan ma ta ɗauka, a tafi wannan ƙofar a bata. Da duk mu haka muke gani ana yi lokacin muna
Za a baka a ce shiga da shi.
Eh.
Kowa ya yara.
Kowa yara. Eh, wannan ta ɗauka, sai ga abin ɗan muntsine ne ma. Amma kuma in ba ta yi wannan ba kuma ya sa ta a bakin duniya ce ‘yar marwaciya. To mace kattare na abin da za ta ba wa maƙociyarta, walau kura'a shatin muhraqan, ko da ƙafar singalali ce, singalalin ƙafar akuya kuma a babbake, ta ɗauka ta bata.
Abin da ya sa ya ce a babbake, yanzu idan ka ga mutum ya zo ya baka kafar akuya, ba fa cinyar ba, kafar ya baka bayan ya babbake, i za ka karɓa, in ka je gida za a iya dafa yara. Amma a ce a baka ɗanye ba a babbake ba, ayyarwa za ka yi ba ko? Ƙafa fa wannan fa, ka san fata ce ma a jikinta ko? Ƙafa ai fata ce ko?
Fata ce.
To ko mun ƙanƙantar abun, ko ƙafar akuya ce aka babbake, ta ɗauka ta bata, ita ta je ta dafa. To kada maƙociya ta rena abin da za ta ba maƙociyarta. Kai ma misali a ce in kai baƙo, kar ka rena abin da za ka ba shi. Kar ka karrama shi ta yadda in ka je kai ma ba zai iya karrama ka da wannan karramcin da kai mara ba. Ka yi baƙo ka ba shi, ka ɗauko masa tuwo miyar kuka ko? Ka je ka so masa ɗan shayi da biredi haka ya ɗan, ko ka sai mamar rake ko? Ya kwana da safe ka samu mara abin karyawa. Kaga shi ma in ka je garinsu ba za ka gagara ba, ko kwa? Ko za ka gagara? Amma yanzu ka ɗauko mar aka ka sayo man nama, tsire da sauransu, to kaga in ka je ka gurinsa kai ka haɗa da aiki in ba shi da ƙarfi. Sai sai abin da kai mar Shi zai saka maka.
Shi zai haka.
Da haka kenan ba za ka rena abin da za ka ba baƙonka ba, ko mun ƙanƙantarsa. Ba za ka rena abin da za ka ba maƙocinka ba, ko mun ƙanƙantarsa. Wa da suni an Malikin an Abdullahi bin Abi Bakrin annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, qatala Allahu al-yahuda, ce Allah Maɗaukakin sarki ya tsine wa Yahudawa, ai la'anahum, Allah ya tsine musu, ko Allah ya tsine musu. Ɗaya ne ko da bambanci? Allah ya tsine ma, ya tsine musu, ko Allah ya tsine musu. Duk ɗaya ne?
Ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne. Wannan an riga an yi tsinuwar. Wannan kuma nema ake addu'a, nema ake Ba, eh, addu'a ce.
Eh, addu'a ce ko? To da labarin da Annabi ya bayar da addu'ar duk ba ɗaya ba ne?
Duk ɗaya ne.
Idan Annabi ya ce Allah ya tsine ma, sannan ya ce Allah ya tsine ma, duk ba ɗaya ba ne? Tunda ta karɓu. Ba in yayi ta karɓu.
Tunda ai khabaru insha ne da.
Ka gani? Da haka idan har Annabi ya ce ma Allah ya tsine ma, to ka tsine. Shi yasa shugabannin nan duk wanda ya ritsa talakawa ya gallaza musu, sai ka gan ya sauka he kaga ya gigice, ya rasa inda zai saka sa. Allah ya zuba masa son mulki, ɗan kuɗin da ya tara yana talakawa kuma ya zo ya bazar da shi a banza, bai ci ba, kuma kuɗin bai zauna ba. Tunda Annabi ya ce duk wanda ya cutar da al'umma ta, Allah ka matsa masa. Kuma kaga addu'a ce karɓaɓɓiya. Ya Allah, duk wanda ya ja ragamar al'umma ta ya ƙuntata musu, Allah ka ƙuntata masa. To kaga shi kenan zai ga in dai mutum ya gallaza wa al'umma, sai kaga Allah sai ya ga ƙarshensa. Yanzu dai ƙarshen tun da ake a duniya ba a taɓa samun ɗan ta'adda da ya kakkashe mutane kamar shugaban ƙasar Siriya ɗin can ba. Kai ka taɓa ganin a gidan yari an ce ga injin da in ka mutu Ga injin da zai je gasa ma jikinka kai laushi, kai laushi, ko ina naka ya zamo laushi. Sannan kuma a je a saka a inda kuma za a narkar da kai, naman a zagwanye shi da ƙashin duk a diddige su, sannan ka fita ta wani guri, sannan a zuba ka a leda, sannan a je a jefar da kai. To sai a wannan gidan yarin nasa. Jiya Aljazira da Alhadas da suka nuno abun bakin gani.
Wancan gidan yarin nasa ce.
Na sai da naya ba. A wani gidan yari na ce masu dinaya har na ƙarƙashin ƙasa aka yi.
Malaman ai ko
Kuma har yanzu akwai wajen mutum 100,000 ba sai inda suke ba.
Mutum 100,000.
Eh, suna yin magana da kai, akwai wani Amerika ma da aka fito da hijiya ya susuce ma saboda tsabar wahala, yana sambatu. Yanzu wai shugaban ƙasar Amerika suke so ta gaya wa Vladimir Putin, wancan na Suriya,
Na wannan.
Na Rasha, ya matsa masa ya ba su takardar location ɗin gidan yari domin su je su fito da mutanensu.
Ƙarƙashin ƙasa gidajen su.
Eh, na ƙarƙashin ƙasa.
Wannan shi ne na ɗaya daga cikin sharrin Shi'a su samu dama akan mutane.
Ƙwarai kuwa. Kuma shi a tasa mafa ta Ibn Taymiyyah ta ce kafirai ne, saboda 'yan Nusairiya ne. Su ko Nusairiya kaga abin nasu shirka ne ma tsantsa. 'Yan shi'a, shi'a tasu ma Nusairiya ce. To Allah ya ce Allah ya tsine musu. Nuhu an akali shahami, an hana su cin kitse. Fa ba'uhu fa akalu thamanahu, sai suka sayar suka ci kuɗin. Eh.
Ya zo daidai da
Yanzu ba gashi ba an ce an hana cin hanci? To yanzu aka ce an hana cin hanci, sai ka ba da kwangilar sayan, kamar ni ne a masallaci na ba da kwangilar sayan kujera da benci da ɗan wannan abun da ake ɗaukar hoton nan, sai a ba da yajen 100,000. Kai mai kwangilar kuma sai in ce ka bani wajen 20% ko 10%, na karɓe kuɗin kuma ya dawo hannuna. In an san za a ba da 10% ɗin, to a haƙura da 10% ɗin mana, shi a bahi ya je ya yi wa mutane aikin da ya kamata. Wai wa ya ƙirƙiro da 10% ɗin nan ne?
Ci suke su ƙoshi, sai su samar da hanyar da ba za a dogara da iya abin da albashi da allowances ba. Yanzu ai shi yasa ba sa azarbabin ɗaukar ma'aikata, saboda ɗaukar ma'aikaci, albashin ma'aikaci ba 10% da zai da koma aljihu.
Ƙwarai kuwa.
Amma yanzu ne ɗaukar mutum 10 ya ba su aiki, kwanda ya ba da kwangila ta biliyan 100. Biliyan 100 nan yana da tabbacin biliyan 10 za ta dawo aljihunsa.
Ya fi 10.
To.
Ya gani?
10.
To.
Ba ya san iyakaci.
In biliyan 1 ne, yana da miliyan 100.
Yana da miliyan 100 a 10% ɗin kenan.
Kuma zance yanzu he ka ga gwamna zai sauka ko chairman zai sauka, sai ibada kwangiloli barkatai, kuma duk ya karɓe 10% ɗin nasu.
Ya ba su
Kuma wani ma ba fara aikin ba, ya karɓe 10% ɗin.
Wai ai doka ce ta bashi.
Malam, shi yasa
10% ba doka ce.
ake da ƙarfin ma'aikatar shari'a. Akwai wata tsohuwar doka da aka taho da ita tun Kano da Jigawa, da idan an zo za a raba wa mutane gado, za su ba da 10%, za su ba da 10% ainihin dokar ta ce. To daga baya lokacin da aka zo gwamnatin Lamido, sai aka samu canji, da yake akwai wani abu da ake duk ƙarshen shekara, yanzu nan da sati ɗaya za su yi, kowace jiha suna yi, ana cewa abun bar and bench. Za a tara alƙalai ne da lauyoyi masu zaman kansu a tattauna, su kawo ƙorafe-ƙorafe da suka samu daga mutane na abubuwan da ake yi a matsayin doka kuma yake cutar da su. Idan aka kawo wannan.
Sai ya zama duk shekara ana samun ƙorafi akan wannan 10% ɗin yayi yawa. Daga ƙarshe sai aka zo aka ce to 10% yayi yawa, a dawo da shi 5%. To idan suka zo malam, maimakon su sanar da mutane cewa a lokacin dokar ma 5% ɗin tana nan, maimakon su sanar da mutane cewa 5% za su biya, sai su karɓi 10% saboda su za su samu. Daga ƙarshe kafin Lamido ya bar gwamnati sai aka zo aka ce an cire wannan percentage ɗin. Kawai in za ku yi wa mutane aiki ku yi ciniki da su. Tunda maybe mutum ya mutu ya bari yana da kadara a Kaduna, yana da shi a Abuja, yana da shi a ina, kuma wataƙila kotu Aujara aka kawo a nan za a raba gadon. Shi alƙali da rijistara suna da buƙatar su je su ga kaya, su tabbatar da kayan ma yana nan. Akwai ziyarce-ziyarce da za a yi, akwai buƙatar za a kashe kuɗi. Sai aka ce to su yi ciniki da mutum cewa za mu yi ma aiki amma nawa za ka biya mu. To wallahi malam ba sa yi wannan. Akwai rigimar da na taɓa tararwa a High Court ta cikin sakatariya ta Dutse. Mutum ne, wani ma'aikacin gidan rediyo ne, ɗan Babura ya mutu. Abinda aka ba su kuɗin su naira miliyan 4 a wancan lokacin. Wallahi da suka ɗauki wannan 10%.
Kai.
Sun fi magadan, duk magadan ba wanda ya samu kuɗin.
Mana kafirci ne ba, asalin kafirci ne.
Wallahi wani a cikin yaran ya ce wallahi ba zai karɓi kuɗin ba. Aka yi ta rigima, babarsa ta ce kaga ka yi haƙuri ka karɓa waɗannan, in ka ƙi ma in ka tattara mun sauran ma karɓa za su. Aka yi ta bashi baki. To sai na tambaya me yake faruwa, sai an gaya ma ai case ne na 10%. Alƙali Ɗahiru Mustapha yana da zuwan tambaye shi ne yake warware mun ai ga yadda abun yake, ga yadda abun yake, ce amma yanzu babu wannan 10%. Ya ce dokar an rushe ta, ya ce amma har yanzu ana samun wanda suke irin wannan abun su ci ku da maguzo su karɓe kuɗin.
Kuma yanzu in ban da ma zuciya ta bushe.
Wallahi.
Ya za ka sami marayu.
Wallahi.
Ka ce za ka karɓa musu 10%.
Wallahi.
Kai da ko da yake mu da muke da imanin mutum, amma yanzu kana da imani ga yara ƙanana a ce wai ka karɓi ɗaya bisa goman dukiyar ubansu da aka bashi.
Wallahi. Wallahi.
Wataƙila duk a araba ba a samu
Wallahi ba mai 250,000 a cikinsu. Babu wanda ya
Kuma hima in Allah ya so, he ya gama da ya gama, hima in ya mutu din ya karɓi 20%. Allah ya rama musu.
Irin wannan shine abin da yake damun al'ummar ƙasar.
To ni yanzu hisa irin wannan ce ta sa wasu sai ka je ka tarar ciniki ake yi. Yanzu wani ne a Jahun ya tare ni, babansa shi ne ya mutu. Da ya mutu sai ya bar dukiya. Sai aka ɗauki kuɗin a lokacin naira 40 ne kuɗin, naira 40, murtala 2.
Tsohon zance ne.
Sai aka ce isaya musu gida.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin. Sai ya ɗauki shi ya kai makarantar allo. Shi wanda aka ce saya wa gida ɗin. Sai da ya shekara wajen 30 a makarantar allo. Wannan abin da aka yi na Boko Haram ne dawo da shi gida. Bai komo gidan ba. Har ya karatunsa, har ya aure ma. Sai yanzu da ya dawo da aka yi Boko Haram nan kwanaki garin bai wuce. Sai ya dawo gida ya ce da ƙanin mahaifin nasa, ina gidansu? Ya ce babanku bai bar gida ba. Kaga murtala biyun da ya bari.
Murtala.
Ga kuɗin ka nan murtala 2. Ka ji ba zai kara 40.
Kuma za ta sabe ki wannan.
A kwanan nan ne ba. In ba gyaɗa amaro ba ya ta saya ma.
Wani lokacin da
A wancan lokacin ya ta rage ma. Shekara 40, murtala 2 ba shekara 40 da ta wuce ma.
Ta fi miliyan 40 yanzu.
Murtala 2. Shekara 40 da ta wuce wani malamin, yanzu shekara 35 malam da ta wuce, ko 37, albashinka na farko nawa ne?
178.
Eh?
178.
Ka ji ba. 178.
170.
Da 75 ne ma.
To ta fi
Shekara ƙara miliyan 3.
Yanzu ta fi 180,000 ɗin yanzu. To, he na ce masa, kai yanzu ka karɓi murtala biyun? Ya ce bai karɓa ba.
Shi ne ce to ka je ka ce masa, baba, tsakani da Allah, idan har kuɗin nan na babana baka sai gona da shi ko ka sai gida da shi ba, shi ne ka ajiye, ka kulle, ka ajiye, ka ɗauko mu, to zan karɓa. Amma in ba shi ba ne, in ka san ka sai gona ko ka sai gida, to ka nuna mani, ni na san abin da zan ma ladan ka riƙe wa dukiyata. In ce ka je ga mara ce tsakaninsa da Allah, wannan ita ce mutala biyun da baban ya mutu ya bari, ita ka kulle ka ajiye mu, ko ku kayi wata saukar da kuɗi. To bai dawo guri na ba. Na san wata ko zuciya ma ya tafi su. Amma yanzu fi sabila yanzu mutum ne ya zo, amma idan yanzu mutum ne ya zo a karkara ya zo yake cewa in suka zo guri na masalaha cewa mutum ne ya jingini gona, na jingini gona a gurin babansa yau shekara 40 kenan, kuma yanzu ya zo ya ce zai, kuma ya zo ya kawo min ₦50 ɗin da babansa ya jingini gonar, kuma ni lokacin da babansa ya karɓo ₦50 ɗin, ai ₦50 ɗin ta fi wannan daraja. Sai na ce to kai kuma nawa ka taɓa bashi tun da ka fara noma? Na haka kawai ₦50 ɗinka zai baka, saboda goron gona kake ba su har babansu ya mutu kana ta noma gonar. A yanzu suka ce ka ba su gonar ma ba su za ka ci arziki, ko ba ka bane ba? In ce kawai ka je ka karɓi zobiyarka ka ba su.
Shekara 54. Shekara 54 aka amsa jingina. Ana ta shaka ni tun na biyu amma kuma na biyu ba san ya kai.
Sun hana?
Wallahi ban san ya kai. Dai wannan gana ma ba san ya kai ba. Kawai ba wanda yake.
Ta suka ce ba su bayar ba?
To da sun ce ba su ba, aka ta zuwa kotu tun shekara akalla 6 ma suka wuce ba san ya kai.
Kaji ba su bayar ba. Kuma ba su ci arziki.
Katon goni ba ya kai kilomita 1. Har ma an yi makaranta ma cikin makarantar wasu firamare ciki. Duk na kakanmu.
Mu tsaya nan ko? Ayan kana ba da labarin rahin imani da wasu suka yi, kaga kaman ba mutane ba ne. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.